بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice ko kuma wannan safiya ta Lahadi 21 ga watan huɗu, wato Rabi'u Thani, bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 11 Nuwamba kenan, miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani yan uwa, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulughul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, wanda mai nisa sosai har muna littafi mai magana game da aure. Mun ji duka hukunce-hukunce da sauran bayanai waɗanda suka shafi aure. Har karatunmu da ya gabata mun shiga babi wanda ke magana game da shayarwa. Mun ji me ake ce ma shayarwa, mun ji tasirin shayarwa a wa tsakanin ita wadda ta shayar da wanda aka shayar, har ma zuri'arsu, na babu auratayya tsakanin a wanda aka shayar da wadda ta shayar da shi, ta zama uwar shi a wajen shayarwa. Don haka ‘ya'yanta ‘yan uwan shi ne, ita uwar shi ce, don haka bai auren ‘ya'yanta, sun zama ‘yan uwan shi. Mun ji kuma a har da sauran ‘yan uwan shi sun zama sarakunan shi, abin nan, ‘yan uwanta sun zama kawunnan shi da sauransu. To har wa yau ƙarƙashin magana ta shayarwa da yake ba mu gama wannan babi ba, za mu ci gaba hadisin Abdullahi ibn Abbas, wanda ko shi game da shayarwa ne ko kuma hukunci daga cikin hukunce-hukuncen shayarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam أريد على ابنة حمزة فقال إنها لا تحل لي، إنها ابنة أخي من الرضاعة، ويحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب. متفق عليه. Wannan a hadisin Abdullahi ibn Abbas, a ɗaya daga cikin ƙannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abokin wasa kamar da Bahaushe ke cewa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ɗan kawun shi ne, kun ga ƙanin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, kuma matashi, don ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Abdullahi ibn Abbas bai ma balaga ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mashi addu'a na sanin addini da kuma gane fiqhu. Mun gane ko jama'a? To shi Abdullahi ibn Abbas, Allah shaida da shi da mahaifin shi Abbas, kawun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an so mashi 'Yar Hamza. Hamza ko shi kawun Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kawunnai guda tara. Mun gane ko? Guda tara. Cikin guda tara ɗin nan guda huɗu sun riski addini, sun riski musulunci. Mun gane? Cikin ikon Allah biyu suka musulunta, biyu su kuma ba su samu musulunci ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kawunnai tara. In ka hada da baban shi kenan, mahaifinsu ko kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haifi 'ya'ya 10 maza. To waɗannan kawunnai ɗin guda huɗu wanda su suka riski musulunci su ne Abu Talib da Abu Lahab da Hamza da Abbas. Abu Talib da Abu Lahab ba su musulunta ba, duk da cewa mu'amalar su da suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'amala ce ta bambanta da juna. Abu Talib ya so Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya darajanta Annabi, ya so shi ma fiye da 'ya'yan shi, ya taimake shi, ya taimaki addinin musulunci, ya hana a cutatar da shi abin da yake iyawa. Sai dai innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi ke shigar da wanda ya so. Ya abin nan sha rigima da ƙwarai shawa a aka sa musu takunkumin tattalin arziki, ba a sai gare su, ba a saida musu shekaru. To ya dai rasu kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina da shekara 3. Shekara 3 kafin Annabi hijira Allah ya karɓi rayuwar shi. Shine lokacin da ya zo zai rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya am, ya kai kawo, qul kalimatin uhajju, qul kalimatan uhajju bika biha inda Allah. Ka faɗi kalma guda nake so, ka bar ni da sauran aiki wajen Allah. Qul la ilaha illallah. Ka ce la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya so ya faɗa, amma su Abu Talib suna nan, a su Abu Lahab suna nan, suka hana mashi ya faɗa. Faɗa za a kama ta magana a ce ka bi addinin yaro ɗan uwanka kaza kaza. Wanda sai nuna muna ashe ko da kana da imani a cikin zuciya baka faɗa ba, bai yi ba. Dan al-imanu qawlun bil lisani wa i'tiqadun bil qalbi wa amalun bil jawarih. Imani sai ya cika waɗannan abubuwa guda uku. Ka faɗa da baki lalle kai musulmi ne, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kai shaida akan wayannan. Sannan kuma wannan imani ba kawai ga fatan baki ba, akwai shi. Saboda ko arna yanzu mu a nan, arna wani lokaci suna faɗi la ilaha illallah, amma an kai wani abu sai ka ga yana la ilaha illallah, shi ta zama kawai al'ada ce, ya saba da ita. To dole sai akwai wannan imani a cikin zuciya, sannan kuma aikin ka yayi. Ko da ka faɗa ka ce kai musulmi ne, akwai wannan imanin, wa qala ni muslim, sannan mutum ya zama baya sallah, baya wani aiki na imani, to baya bai cika cikakken musulmi ba, ba da imani. To don haka a taƙaice Abu Talib da Abu Lahab, shi ka Abu Lahab shi kuma ya bambanta da Abu Talib, dan saboda shi kuma yana cikin makiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda matar shi wanda ake ce ma Arwa bint Harb, ita ta ƙara rura wutar shi Abu Lahab yayi kiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda ya san za a cutatar da Annabi sai yayi ƙoƙari ya bi, amma matar shi ita ta saka shi. Dan shi ne kaga mugunyan mata tun yin shigo ki, Allah ya tsare shi da mugunyan mata. Da yawa mata suke jefa mazajensu ga fitina. Don haka saboda tsananin cutatarwa da suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, har Allah ya saukar da sura guda wadda ake karanta ila yawmil qiyamati, ta la'anta gare su da faɗan abin da suka yi. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab. Kun gani?
Wa'annan kenan wa'annan musu musulunta ba, Abu Talib da Abu Lahab. Wa'anda suka musulunta su kuma su ne Hamza da Abbas. Hamza shi ya musulunta farko farkon musulunci, yana cikin wanda aka yi yaƙuƙuka da shi sosai, har ana ce mai Asadullah ko Asadul Rasul, ana mai kuma laƙabi da Sayyidu Shuhada, shugaban duk wani shahidi shine shugaban shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a wani hadisi, Sayyidu Shuhada ay Hamza, shugaban shahidai Hamza, wa rajulun, da mutumin da qala kalimatu haqqin inda imamin ja'irin faqama faqatala, mutumin da ya faɗi maganar gaskiya wajen shugaba wanda yake ja'iri, saboda faɗin gaskiyar da ya sai ya kama shi kashi. Su ne shuhada manya-manya, leaders na shahidai. Kun san kowane aiki da kowane abu akwai shugaba. To Sayyidina Hamza shine shugaban shuhada da kuma wanda ya irin wannan aiki. To don haka ya taimaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi yaƙin Badar da shi, wa abla bala'an hasan, ya ba da tashi gudunmuwa a yaƙin Badar. Kuma mun san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan wanda suka yi yaƙin Badar. Sai Abbas, shi kuma Abbas bai musulunta ba, musuluncin shi ya yi dili sai shekara ta 8 bayan hijira. Amma dai bayan ya musulunta, Annabi ya yi farin ciki ƙwarin gaske, dan uwan baban shi, kawun shi ya musulunta. Sai ya zama kai kan ko bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda darajar Annabi, musulmi suna girmama Abbas ƙwarin gaske. Kai ko addu'a in za a addu'a sai a ce sai a zo wajen Abbas, shi da Allah ya muna addu'a, Allah ya karɓa muna addu'a ne samun ruwa, addu'a ta kaza. Cin kirki ne Abbas. Wanda ne Abbas dan uwan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan baban Abdullahi ibn Abbas. Mun ji biyu wanda suka abin nan ko da Hamza da wa da Abbas. Shi a wannan Abu Lahab ba wajen yaƙi, bai je yaƙin Uhud abin nan ba, Badar ba, amma ya mutu saboda baƙin cikin irin yadda aka rinjaye su a yaƙin Badar. Kun gane ko jama'a ko? Saboda baƙin cikin aka ce bayan kwanaki wannan kamat baƙin ciki ya kashe shi. To almuhim, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Bani Hashim, wanda wani clan ne cikin Qurayshawa, kun gane, an so Annabi sallallahu alaihi wasallam duk cikin matan nan nashi a ce dukkan su babu ƴan ƙabilar shi. Laraba suna ganin ya kamata Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aure daga cikin ƙabilar shi ta Banu Hashim, wanda su ne immediate wanda suke kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce to a nema ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ƴar Sayyidina Hamza ya kawo shi. Kun gane ko jama'a ko? Kuma Laraba na da wannan ɗabi'a har zamanin yanzu ba su cika son a fita waje ba. Kun gane ko jama'a? Ba su cika son a fita waje ba. Da aka zo aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kake ganin wannan ƴar Hamza, Sayyidina Hamza, ka aure ta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, innaha la tahillu li, ba ta halatta gare ni. Innaha ibnatu akhi min ar-rida'a, diyar dan uwana ce ta ɓangaren shayarwa. Dan uwan shi ne, brother ɗin shi ne. Kun ga ba gehen abin nan ba jini yake magana, gefen jini kan kawun shi ne, kuma ɗan kawunka ta halatta gare ka. Haka ne ko ba haka ba? Saboda Allah madaukakin sarki ya ce a cikin Suratul Ahzab, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika. Kun gani, ya Hamza ta halatta gare shi ba dan shayarwa ba.
Wa banati ammatika, da diyar gwaggonka irin su Safiya kenan. Wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'ak, wato wanda suka musulunta duka halal ne. Don haka ɗiya Hamza ta halatta gare shi in ba don wannan encumbrances ba. Wannan matsalar da an shayar da su, annabi ya ce ba ta halatta gare dan uwana gehen shayarwa. Hamza shine babanta. Kuma ku sani, wa ya haramu minan rada'ati ma ya haramu minan nasabi. Abin da ya haramta yana haramta ta ɓangaren shayarwa jisan abin da ke haramta da ɓangaren mai jini, dangantaka. Haka wannan hadisi ya nuna mana ashe idan aka abin nan kuka sha nonon wata mata da kai da wani, da 'ya'yan shi da 'ya'yanka 'yan uwa ne. 'Ya'yan shi matsayin 'ya'yanka suke, 'ya'yanka matsayin 'ya'yan shi suke. Mun gani wannan matar wadda ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Hamza, ana ce mata Suwaiba. Suwaiba ɗin nan a ‘yantattar baiwa ce ta shi dai Abu Lahab. Mun gane ko? Wasu malamai sun ce ta musulunta, kamar irin Alhafiz Ibn Manda, wasu kuma sun ce Allah bai azurta ta da musulunta ba. Amma dai tana wanda suka ta shayar da Annabi, amma wadda ta shayar da Annabi har ya tsatsa da girma ita ce Halimatu Sa'adiyya. Amma dai kun ga wannan wadda ta fara ma shayar da shi kafin Halimatu Sa'adiyya, lokacin Annabi yana jinjiri kuma ya sani. Kun gane ko jama'a ko? To wannan sai ya nuna cewa ashe ko da akwai halacci tsakanin aure, in akwai wani uzuri ko wani abu da ya zo ya gitta, sai ya zo ya mi sai ya zo ya hana a aure. Kamar da muka sani, kana iya gadon mutum, sai wani uzuri ya zo kuma ko wani dalili ya zo ya hana ka gaje shi. Kamar me? Kamar kana gadon mutum, sai ka zama kai ne sanadiyar mutuwar shi, kashe shi da gangan, ba irin hatsari ba. Kun gane ko jama'a ko? To nan ba za ka gaje shi ba. Saboda me? Saboda a manista ajala bi shay'in qabla awanihi muni'a uqiba bi hirmanihi. Haka ka'ida take. Duk wanda ya gaggautar da abu lokacin shi bai yi ba, hukumar da za a yi mai ta farko shine a hana mai wannan abin. Kun gane? Duk wanda ya gaggautar da mutuwar wanda yake gado, cikin hukumar da za a yi mai na farko a ce baya gado shi. Suna cikin mawani ul irthi ko mawani ul mirath, abubuwan da ke hana gado. Ina misali na biyu kuma, wanda ya tuna mana misali na biyu? Eh, misali na biyu shine mutum, mace tana cikin idda, ya ƙi bari ta yi idda ya aure ta. To shi ma sai a yi mai mu'amala bina ƙi da amalihi, sai a hana mashi aurenta. Ko da ta gama idda, sai dai ta yi abin ta aure wani. Saboda mi? Saboda ista'ajala bi shay'in qabla awanihi, ya gaggauta abu kafin lokacin shi. Haka mutum ya maka wasiya, sai ce in ka iya mutu ya baka gidan shi, kila ba baka gadon shi. Duk wanda ya kashe wanda yake mashi wasiya, wanda ya mashi wasiya, sai kuga ita wasiya za ka yi amfani da ita, za ka amfana da ita lokacin da wanda ya maka wasiya mutu, dan shi ake nufi da wasiya, bayan za a executing bayan mutuwar wanda ya yi ta, sai ka tashi ka kashe shi, to babu wasiya, shi kenan ta lalace. Kun gane ko? To almuhim dai muna fahimta taƙaice a wannan hadisi cewa idan mace ta sha kai, ko da ɗan uwanka ne wanda akwai aure can, to yanzu dalili ya zo wanda babu aure. Kamar da muka faɗa karatunmu da ya gabata cewa mata su kula ƙwaran gaske wajen ba yara shayar da yara nono. Ka yaro kawai yana kuka, kawai ki duke shi ki ba shi nono. Sai an girma ana son ya aure, ina ba eh sai bayani ya fito. Mun gane ko? Sai bayani ya fito, a shikenan.
Balle ma yanzu, ko da ke kowancan lokaci ai akwai dabbobi da ake shayarwa, kamar ma wancan lokaci kila fi sauƙi. To amma dai yanzu akwai alternative, haka ne? Ga madaran nan da ake samu ta zamani, ga wace iri sai a bashi. Gane ko jama'a ko? Ya fi a ce a abin nan shayar da shi. To mu je hadisi na gaba. Wa an Ummi Salamata radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yuharrimu min ar-radha'i illa ma fataka al-am'a'i wa kana qabla al-fitami. Rawahu at-Tirmidhi wa sahahu huwa wal Hakim. Wannan hadisi wanda ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yarda, da ita da sauran ummahatul mu'minin da sahabbai baki ɗaya, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya abin da ke harantawa na shayarwa, kamar da can muka ji hadisin Abdullahi Abbas, shayarwa tana haramtawa kamar da dangantaka take haramtawa. To shine nan ke cewa abin da ke haramtawa daga shayarwa sai abin da ya tsatsage ya shiga uwar hanzanya. Uwar hanzanya, large intestine ko akwai small intestine ko akwai large. To wannan babbaɗin wadda ya zo ya zama abinci har ya yi digestion, ya abin nan, kai kan ya zama shine main abinci na yaro. To ana so kamar da muka ji can baya cewa abin da ya zama matsayin abinci, inna maghada'a min almaja'a, a hadisin Sayyidatina Aisha, shayarwar da ake considering ita ce wadda take kosar da mutum a matsayin ya sha sha na yunwa lokacin da yake buƙatar nono din. Mun gane? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayani da cewa kana qabla al-fitami, shayarwar ta kasance kafin yayi. Kafin me? Yayi. Ashe duk shayarwar da aka yi bayan yayi ba me ba ta haramta abin nan. Kun gane? Abin bayan dariya ifoni, in kana zuwa kotu kana ganin abubuwa na dariya, musamman kotuttuka na ƙasa. Don mahiya su kotuttuka na sama irin mahi yawan shirme ɗin nan bai kai, sai dai corruption su kuwa. Kun gane ko? Amma dai irin shirme sai ƙananan kotuttuka, sawa'un kotu ta shari'a ko area court ko customary court dai duka ko magistrate, nan za ka gan shirme. Wata ce take neman mijinta ya sake ta, tana son su rabu, ta yi juyin duniya yaƙi. Kun gane? Ta yi juyin duniya. Kawai sai ta laɓaɓa shi, sai ta bashi nono. Kun gane? Sai ta bashi nono. Kawai sai ga ta a kotu, kotun shari'a. Tana ita yanzu babu aure tsakaninsu. Alƙali ce me? Kamar ya ba aure tsakanin ku, ya sake ki ne ya aure sake ta ba. Shi dai ya san bai sake ta ba. To ai ta shayar da shi nono, ku tambayi tsakanin da Allah bai sha nono ba. To don haka ya sha nono ta abin nan, ya ta zama uwar shi. Kun gane? Don haka babu aure. To kun ga nasoshi da za abin nan na jawo ta shine inna maradatu min al-maja'a, da kuma la yahrumu min ar-rada'i illa ma fataka al-am'a'i wa kana qabla al-fitam. Gashi fili da fili za mu ga abin da malamai suka bayani akai. Kun gane ko jama'a? To don haka za ka yi ta jin wannan ma fatawoyi din to kafin yayi. Mu je hadisi na gaba, ko shi yana da alaka da wannan. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala la rida'a illa fi al-hawlayn. Wannan shayarwa da ake considering a kira ta shayarwa ita ce wadda ta auku a cikin shekaru 2 na farko. Mun gane? A cikin shekaru 2 na farko. Ashe kenan abin da ya zama bayan shekaru na biyu na farko, kun ga ana considering ɗin shi me?
Ba ta da wani tasiri. Kun ga da hadisin Ummu Salama da hadisin Abdullahi ibn Abbas, dukkan su suna faɗin as early age na yaro. Hadisin Ummu Salama ya bai specify da cewa dai kafin yayi. Shi kuma hadisin Abdullahi ibn Abbas ya ce shekaru 2 na farko. Wani ne is more specific? Eh? Shi ne more specific? Eh?
Wanda ya bada years, 2 years is more specific. Amma ana magana specification ai 2 years
Ta, shi aka faɗa. To, amma in ana magana ta cewa hadisin Ummu Salama kafin fitam, kun gane, shi kuma fitam ɗin nan ana iya yaye yaro da wata 6. Kun ga shi kuma idan aka yaye shi da wata 6, duk nonon da ya zo ba abin nan nashi. Kun gane ko? Ko wannan shi ne ake cewa bainahuma umumun wa khusus. Irin wannan akwai inda zai zama general, nan na ya zama a, kun gane ko? To, wannan kenan. Mun yi bayani satin da ya gabata ƙwarai game da hikimar da ta hana shayarwa, saboda mun yi bayani ƙwarai gaske ko? Ta mu je hadisi na gaba. Wa Ali bin Mas'ud, daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, Allah shaida da shi, qala, ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce la rida'a illa ma anshada al'azm. Babu shayarwa ko shayarwa wadda ake la'akari da ita wadda take da tasiri, ita ce wadda ta tsirar da ƙashi, wa ambatan lahama, ita kuma ta fitar da ita ma har ta tsirar da abin nan nama, wato wanda yaro yake buƙata. Kun ga dukkan wannan hadisan, duk da cewa words nasu, wording nasu ya bambanta, amma ma'anarsu ɗaya. Mun gane ko? Hadisi ne da'ifi, amma yana da shawahid kamar da muka gani, yana da shawahid. Kun ga hadisi na farko da na biyu, hujjar su shine da Allah ke cewa wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Iyaye mata masu shayarwa suna shayar da 'ya'yansu shekara 2 cikakku, wata 12 kenan, liman arada an yutimma rida'a, ga wanda ke son ya cika shayarwa. Nan malamai suka ce kenan maximum na shayarwa kada shi wuce shekara 2 a musulunci, not less than, not more than shekara 2 shine makwara. Kuma wannan aya ta nuna kana mace tana iya yaye yaron ta kafin wannan lokaci, babu laifi, amma dai kada yaro har ya girma. Kun gane ko? A za ka ga irin wannan jahilci a ƙauye, yaro ya girma yana abin ya san komi, amma wai ana ba shi nono ya wuce shekara 2. Abin nan jahilci ne, bai halatta ba, saboda Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain liman arada an yutimma rida'a. To a nan game da waɗannan ra'ayuka da kuma hadisan da muka karanta can baya, akwai magana biyu ta malamai wanda Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad sun tafi akan cewa shayarwa wadda ake considering ita ce wadda ta faru cikin within 2 years ɗin nan. Kun gane? Amma duk wadda aka yi baya ba ta haramtawa. Don haka kun gani ko a wannan shari'a musulunci, ko a nan kotun shari'a musulunci, wannan matan ba ta da case, baseless. Kun gane ko jama'a ko? Kuma wannan ra'ayi shine ra'ayin Sayyidina Umar khalifa da Sayyidina Ali, haka Abdullahi Ibn Umar da Sayyidina Abbas, shi ma ya ma rawaito wannan hadisi, da Abdullahi ibn Mas'ud kamar da shi ma mun ga hadisin shi, da Sayyidina Abu Huraira da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su, dukkan su wannan shine ra'ayinsu. Sai da tuna Aisha, ita ɗaya ne ba ta da wannan, ita ɗaya ne ba ta da wannan opinion.
Don haka sahabi nawa muka ji? Mun ji Sayyidina Umar, mun ji ɗan shi, mun ji Sayyidina Ali, mun ji Abdullahi ibn Mas'ud, mun ji Abu Huraira, mun ji matan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su banda Sayyidatina Aisha. Wannan a ɓangaren sahabbai kenan. In muka koma wajen tabi'ai irin su Imamu Sha'abi, irin su Imamu Al-Auza'i, mun gane ko, da Abu Thawr da Muhammad ibn al-Hasan, dukkan su sun tafi akan wannan cewa lalle wannan hadisan sun tafi akan ra'ayin sun. Mun ji contrary to wa'annan, dalilin su kuma shine wannan dai aya da muka karanta: wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma rida'a. To don haka Allah ya faɗi nan fili da fili cewa iyaye suna shayar da ‘ya'yansu shekara 2 cikakku. Don haka kenan shayarwa da musulunci ya consider ita, wadda ake la'akari da ita mai tasiri, ita ce wadda ta faru within 2 years ɗin nan. Har wa yau a cikin sahihai ita ma sai da tana Aisha ta ruwaito inna marada'atu min al-majaa, in ba ku manta ba hadisin da muka karanta karatun mu da ya gabata. Shayarwa wadda ake considering ita ce wadda aka yi lokacin da yaro yake da buƙata na nono, lokacin da in yana yunwa zai sha nono ya ƙoshi. Da hadisin nan na Ummu Salama da muka karanta: la yahrum min ar-rida'i illa ma fatiqa al-am'i wa kana qabla al-khitam. To mun ji ra'ayin su ko? To sai wa cikin wa'annan guda huɗu cikin mazahib ɗin nan? Mun ji Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa ga abin da suka tafi. Sai wa kenan? Sai Abu Hanifa. Mun gane ko? An ce muka Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal. To sau shi Abu Hanifa bai da wannan ra'ayi. Shi ya tafi akan cewa wadda ke haramta ita ce wadda ta auku a abin nan wata 30. Wata 30 shekara nawa kenan? Shekara 2 da wata nawa? 2 da rabi. Saboda Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahar. Da cikin shi da shayarwar shi, kun gane ko? 30 shaharan, wata 6, a abin nan wata 30. Kun gane ko jama'a? To nan da aka ce wannan abin da malamai suka ɗauki wa hamluhu, shi mutum da abin nan nashi wata 30, shi ne wata 6 su ne minimum abin da ciki. Kun gane? Cikin mace, idan mace ta haifi yaro, kun gane, a cikin wata 6 kuma halitta ta cika, kun gane, ba wani abin nan, to ana considering ɗin ɗanta ne, amma less than wata 6 ba na shi ko a kotutukan mu haka al'amarin yake. To don haka minimum ciki wata 6, saura nawa? Saura wata 24 su ne, kun gane ko? Su ne na me? Shi ne da shayarwa kuma daɗo. To almuhim, ko kuma wata 9, idan muka cire wata 9 na ciki, saura nawa? Kun gane ko? To wa'annan na shayarwa ke. To almuhim, shi akan wannan dai ra'ayi ya tafi akan cewa sai ya kai wata 30, amma duk abin da ke bayan wata 30 to ba a considering ɗin shi. To based on duba hujjoji na wa'annan abin nan malaman, za mu ga cewa ra'ayin Imam wa'annan a'imma guda huɗu da wannan sahabbai ya fi ƙarfi. Kun gane ko jama'a ko? Ya fi me? Ya fi ƙarfi. وعن عقبة بن الحارث رضي الله عنه أنه تزوج أم يحيى بنت أبي إهاب، فجاءت امرأة فقالت: قد أرضعتكما Fasa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala kayfa wa qad qila fa faraqaha Uqba fa nakahat zawjan ghayra, akhrajahu al-Bukhari. Wannan hadisi na Uqba bin al-Haris, Allah ya kara masa yarda, ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ya auri wata mata da aka ce ma Ummu Yahya binti Abi Ihab. Ita wannan abin nan Ummu Yahya binti Abi Ihab sunanta Ganiya binti Abi Ihab, Ganiya. Kun gane ko? Bayan aure ta sai ga wata mace dattijuwa ta zo gidansu, sai ta ce, ah, kun gane ko? Ai wannan wace ce ce mata shi ce, ta ce ai dukan kun sha nono waje na. Kun gane? Abin ya bata mashi rai, sai ya je waje Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ga abin da wannan mata take claim. Kun gane ko? Ta sha da abin. Da ya faɗi haka sai Annabi ya ce to, faƙala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa wa qad, to ya zan yi an riga an faɗa. Kun gane? Ya zan yi an riga an faɗa, ni dai ban da shaidu, kuma kila kai baka da shaidu. To don haka a wannan sai nuna muna a koda yaushe in akwai shubha, in wannan abin in akwai shubha, to ka yi ƙoƙarin ka rufe ƙofar shubha, ya fi muhimmanci da ka tafi tare da shubha ɗin. Kun fahimta? A koda yaushe ko ga ƙa'ida ta shari'a, idan an samu nassi biyu waɗanda a zahirinsu za a gani contradiction, wannan ya halatta, wannan ya haramta, wannan za ka ɗauka? Wanda ya haramta shi ake ɗauka. Saboda wanda ya haramta bai cutatar da kai da komai. Yanzu a ƙaddara wanda ya haramta ɗin nan shine daidai, shine inganta, don ita gaskiya guda ce, to kai ka tsira. Wa man ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, wa man waqa fi shubuhati waqa fil haram, kaga'i yar'a abin nan haula al-hima yushaku an yaqa fi. To don haka, amma shi in wancan wanda an kashi kuma an ka ya aka halatta shine daidai, dan baka aikata shi babu wata cuta da za ka samu. Haka ne? Yanzu mun sha ba da misali akan wannan. Yanzu idan aka ce misali ga wani drinks an yi sabo, wasu ka ce kai wannan drink ɗin akwai giya ciki, haramun ne. Wani ce a wallahi ku sha abin ku babu komi. Kila masu ɗanka ma'aikata kamfani suka zo suka yi bayani, ku dai gaskiya ba ta bayyana gare ku ba. To a nan wa'annan sun yi musanta, wa'annan sun tabbatar, wane kamata ka duka? Waɗanda suka tabbatar, duk da cewa ko da ko ba su da kwakwaran abin nan a hujja. Saboda yanzu a ƙaddara shin ka haka mutu baka sha wannan da ba, akwai abin da ke damar da kai? Sai ka je ka sha sauran drinks ina ga sunan baka san ya kaso ba. To amma yanzu a ƙaddara lalle akwai, ka hau haramun. Kun gane inda magana take? To don haka nan sai ya nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da alman alhazar, doka alhazar ya fi. Kuma har wa yau a wannan hadisi muna iya fahimta a irin waɗannan abubuwa ana yadda da shaidar mace, kuma ga ta ita ɗaya. Amma ga sauran abubuwa dole sai namiji biyu shahidai ne adilai ne. In ya zama babu shaidu biyu sai shaidu ɗaya da mace biyu, an ta dilla ihdahuma fa tuzakkir ihdahuma al-ukhra. Kun gane ko jama'a ko? To amma irin abin da maza ba su iya ittila'i kamar irin uyub na abin da ya shafi al'aura, to ana yadda da shaidar mace.
Kamar yanzu ungozoma wadda ke karɓar haihuwa, ana yadda da shaidar ta, ta ba da shaidar cewa lalle yaron nan ko da aka haife shi ya yi kuka, ma'ana ya zo da rai wajen gado. Kun gane ko? Kusan idan mace ta mutum ya mutu ya bar mata shi da ciki, za a jira sai ta haihu. Wanda ce, to ai a yi scanning a gano abin da ke ciki shi kenan. A yi sharaɗi sai ya fito da rai. Wa ya gaya maka cewa ko da an san ko me, ko ɗa biyu ne, ko mace ce ko namiji, wa gaya maka za a haife shi da rai kuma? Kun gane? Don haka sai a jira a haife shi. In ɗa biyu ne ga sun fito, in ƙila guda ya mutu guda ya rai. Kun gane? Namiji ne ko mace, to duka sai an jira. A jira a ta haife shi sannan ya dan haihuwar shi, haihuwar wannan cikin gaba ɗaya na canza alƙiblar gado. Kun gane? Totally ya juyar da gado ya zama wani abu daban. Yanzu misali mutum ne ya mutu bai da ɗa, bai da jika, amma yana da ‘yan uwa. Yana da me? ‘Yan uwa. Kun gane? To a nan ‘yan uwan shi za su gado shi. Kun gane ko jama'a ko? Amma yanzu a kaddara ya bar mata shi da ciki. To yanzu a ba ‘yan uwan gado saboda bai da abin nan ko a jira ciki? Sai an jira ciki. Ina yanzu an ka ba su gado, sun ka ta wani ma ya ta yi bandalai ya yi bindiga da kuɗin. Yanzu kaga an cutar da yaro. Don haka ana haihuwar shi to yanzu duka ya yi blocking ɗinsu. Ya canza gaba ɗaya abin nan na tafiyar gado. Ko ƙila ‘ya mace gare shi guda. Kun ganin ‘ya mace ba za ta hana ‘yan uwan shi gado ba, amma ana samun namiji. Kun gane, in mutum ya mutu ya bar ‘ya mace, ‘yan uwan shi, brothers ɗin shi za su yi gado. Amma ana samun namiji ya yi blocking ɗinsu. Ko su nawa ne? To kaga kenan jira yana da amfani. Kun gane, wasu na cewa to ai a fitar da wai gadon abin nan, gadon namiji. In aka haife namiji ne sai a bashi, in kuma mace ce sai a mai da rabi ɗin a sake raba. Kun gane? Me na wannan gaugawar? Kun gane? Me na wannan gaugawar? Gado, duk wanda san gado, akwai gadon da yana iya rabuwa tashi guda, akwai wanda gaba ɗaya complex ne, tare za a raba shi. Yanzu akwai wani gado da muke rabu. Masu gadon sun yi sun yi a raba, ni ce gaskiya a fahimta ta ta nature na wannan gado dole sai gaba ɗaya. Saboda gidaje ne da kuɗi. Gidajen nan ba su isa magada. Kun gane? Wasu settling ɗinsu za a yi da kuɗi. Kuɗin nan akwai na pension, akwai wanda suke banki. Kun san banki da ƙaƙale in za ka fitar da kuɗi. Wata can death certificate wani iri wani bai sa hannu ba ya tafiya ya abin, duk wannan uzurin bankuna za su kawo shi. Amma yanzu in yanzu wallahi kake son ka sa kuɗi a banki ko miliyan nawa yau yau kana saka su. Amma fitar da su ba sai ka yi aiki. Har yanzu yau a ce kaza, yau a ce death abin nan, death certificate ɗin ba ta yi covering kaza ba. Haka ne girman da ake ciki. Sun yi, sun yi. Jiya jiya bayan azahar sai da muka yi magana da su ma wasu masu ruwan gado. Ko su wannan ne matsala issue kuɗi. Dan su kuɗi suke, su ne raba gardama ba. Kuɗi su ne raba gardama ga harkar gado. Saboda kuɗi su kake iya juyawa yadda kake son ka juya. Amma gida ba ka iya juya shi. Yanzu wannan an mutu an bar mutum 10 wannan girman wannan masallaci. Ya za ka abin nan? Raba musu. Ka cancana shi. Ka cancana shi yadda bai da amfani ga kowa. Ko kuma ka ce wasu su yafe musu. A'a. Ai valuing ɗin gidan. Su wa ke son abin nan gida?
Gashi su ake son a yi musu abin nan monetizing nashi, a ba su. In ba a samu wanda abin nan, a raba, a yi ƙuri'a. Duk wanda ya ɗauki ƙuri'a ta kuɗi ya tafi da kuɗi, wanda ya tafi ta gida ya tafi da haka dai, kun gane ko? To don haka ashe akwai gadon da ko babu mutuwa ciki ko babu ciki, sai an jira wasu abubuwa sun yi materializing, an same su, ga su, sai a raba. Gane ko? Don haka kuɗi suna da matuƙar muhimmanci ga harkar gado, don su suna da ƙima wadda ƙima ce ta mai ta haƙiƙa ne. Amma gidaje da sauransu duka valuing ne, kirdada ce, ƙiyasi ne ake, ko ba haka ba? Duk da cewa an ƙware wajen valuing, za ka gani in an ka kira valuers, za ka ga kamar sun haɗa baki saboda profession nasu, ɗan bambancin da za a samu ɗan kaɗan ne. To almuhim dai, idan aka haihu, idan mutum ya mutu ya bar matar shi da ciki, jira ake yi hatta haifi cikin nan, lafiya ta haife shi, ya yana da abin nan ko yana da rai ko bai da. To wannan ma yana cikin abubuwan da ake karɓar da mace. Muka ce wajen aibi na al'aura, sanin lafiya take ko mai, wajen haihuwa, da duk dai abin da ba a tsinkayen shi. Kun gane ko? Kamar mace ta yi claiming, namiji ya claiming ɗin cewa ga da matar shi take. Kun gane ko? Wajen al'aura da abin nan, to duka mace za ta ba da wannan shaida, ba a cewa namiji. Kun gane? Har wa yau, kamar da muka yi magana na taka tsantsan, kun ga annabi ya ce mashi mai zai yi, ma'ana shi rabu da ita. Wannan idan aka samu aure wanda aka ce mafasid, wani irin aure ake ce mafasid? Mutum ya aure wadda abin nan bai halatta shi aure ta ba, amma fa dukkan sharuɗan aure sun cika. Akwai bambanci tsakanin voidable marriage and void marriage, ko haka ne, barista? Voidable shine komi ya cika, an yi sadaki, kun gane? An yi sadaki, la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adli. Kun gane ko jama'a? Wa'annan sharuɗan an ba duka sun cika, ga waliyi, ga sadaki, ga shaidannu, duka sun cika, ba aure yayi ba. Amma kash, ƴar uwar shi ce, ƙanwar shi ce, kash, uwar ta shayar da shi. Kun gane ko? Wani te encumbrance ya zo ya gitta, to wannan irin wannan kenan. Amma shi batil, wanda ko shi ya halatta shi aure ta, ba wani encumbrance, wata mata ce can ya samu ta can wani gari, ba wata alaƙa ta shayarwa ko ta mi, amma babu ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa guda uku, su kun ga babu auren ne gaba ɗaya. To shi irin wannan auren voidable marriage wanda aka yi, yanzu da ya sake ta, ya aka ce shi rabu da ita, har yanzu ‘ya'ya, a ƙaddara an samu ‘ya'ya, ‘ya'yan da aka samu ‘ya'yan shi, ita ma ‘ya'yanta ne, za su gaje shi, za su gaje ta. Kun gane ko jama'a ko? Za su gaje shi, za su gaje ta. Don haka babansu ne, amma dai yanzu dai babu aure, shari'a ta raba auren. Don haka yanzu ‘ya'yan wannan ganiya, ‘ya'yan abin nan wannan bawan Allah ne, haka iyaka dai sun rabu. An rabu shi kenan. Shine a ko da yaushe mutum ya riƙa taka tsantsan da irin wannan abubuwa. Gane ko? Wannan shi zai kawo magana ta abin da ake cewa milk bank ko da ake yi ƙasashen Turawa. Yanzu duk matar da ke son ta, ko talauci ne ko mi, sai ta ta ba da nononta, natural nononta, sai a tara shi kamar da kansa ana blood bank. Su suna da wannan wasu ƙasashe. Sai ta je ta ba da nononta, kuma su gwargwado suna gwada adalci, ba irin nan ba. Nan ka an kai milk abin, wallahi nonon jaki za a kai. Kun gane? Amma su can Turawa gwargwado suna da wannan, sai ta kai nono wanda bai son Yaron shi ya sha madara, wannan madarar shanu ko madarar mai, sai ya je ya abin. To malamai lajnatu da'ima, malamai na permanent abin nan committee na Saudiya sun fita akan cewa bai halatta ba. Gane ko? Saboda na farko dai ba a san kowace ce ba. In ba ku manta ba, mun yi magana an hana mace mahaukaciya ko mai ciwo, wani mugun ciwo irin kuturta da mi, ta shayar da yaro nono, ko mai mugun hali, saboda nono yana da tasiri game da shayarwa. To yanzu kai wadda aka ba abin nan, ba a san wace iri ce ba. Kun gane wace irin cuta take da shi, hauka take da shi, mugun hali take da shi, yaron kai zo ya ta ɗiba abin nan, kila ma daga nan ya zama kirista. Kun gane ko jama'a? To don haka wannan malamai sun tafi akan cewa bai halatta ba. A iya Allah Allah kwamma a je a samu wani alternative ya fi samu wannan. Wasu kuma fa ba ƴaƴan kawai ba su son su shayar da ƴaƴansu, kamar da muka yi bayani kwanan baya. To ina ganin ok, sauran hadisi ɗaya ko? To mu karanta shi sai ina shi kaɗai ya rage. Wa an Ziyad sahami, daga Ziyad as-Sahmi qala, ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani an tustarda'a alhamqa. Kun gane ko? Wannan a wawaye, idiot, wanda ba su da cikakken hankali da cikakken natsuwa. Kun gane ko? A su shayar. Kun gane? Dan shi ne ko a nan na san shekarun baya idan an ka ga mace ta mahaukaciya ta haihu, ana an shi yaro saboda tasirin nono. To don haka kun ganin ba ma mahaukaciya ba kawai, ba wai mahaukaciya kawai ba, hamma hamka, wawaye, waɗanda gaula, gebe. Kun gane ko? Don haka ashe in za ka nemi wadda za ta shayar da abin nan yaron ka nono, to ka samu wadda take da kaifin ƙwaƙwalwa. Ga dokta nan, ba mu sani ba ko zai ƙara mu bayani, amma a psychologists da educationists sun tabbatar da cewa gehen intelligent ɗa ya fi gado uwar shi fiye da yake gado baban shi. Don haka kaga maganar nan ta tabbata kenan ta cewa ka neman ma ɗanka uwa kafin ya zo. Ka je kada kawai siffa guda ta ɗauke ka. Tana da hali na ƙwarai, tana da hankali, tana da natsuwa. In gane ko? Ba ta sace-sace. In gane ko? Kun san duk wannan ɗabi'un da kake gani kamar kasbi ne, ana gadon su kuma fa. Ko ku sani ana gadon su. Za ka ga wata ɗabi'a ce wadda kamar ba heredity ba ce, amma in mutum na yi sai ta zama heredity nashi, sai ta zama gado. Kun ga ai dai sata ba a cewa da sata cikin abin nan, amma ina ɗan ɓarawo ya biyo ɓarawo, ɗan ɓarawo ya biyo baban shi. Kun gane ko? To duk irin waɗannan abubuwa ana avoiding ɗinsu, ana avoiding ɗinsu domin a samu al'umma madaidaiciya. Wannan kenan a taƙaice game da wannan babi na shayarwa. In ji abin da yake dan shi ne ya gaya muku wannan karatuttukan ya kamata duka mata da suke gidaje gaskiya a karantar da su, faɗa musu su san wannan. Mu sun yi mu ma buƙata ga irin wannan karatuttukan, saboda na farko sun fi mu riƙewa. In mace ta riƙe abu guda, to yana da mata tasiri. To don haka ya kamata gaskiya a ba su access to karatu, kuma karatu yanzu ya sauƙaƙa. Social media, kana gidanka sai ka zama malami in dai ka tashi. Don haka ya kamata mata su san wannan. To nan za mu dakata insha. To sani ba ko akwai ƙarin bayani ko tambaya shi na. Okay, sorry, wannan na. To ma kafin ta nan, ai kamar akwai ƙarin bayani ne? Masha Allah.
Na'am. Jazakallah. Bismillah.
Idan aka samu irin duba ga irin zamanin da muke, za ta iya yiwuwa, alal misali, an samu bambanci, kila wani ya nemi aure da wani bai samu ba, wani ya aure ta. Dan kai hayar mutum mace ka ba ta wasu manyan kuɗi ka ce ta je ta shayar da ita, ba abu ne mai wahala ba.
So ban gane ba.
A yanzu a wannan zamani, kawai ka samu wata babban mata saboda ta kawo matsala a wani gida, musamman idan mutum yana da kila ya taɓa neman matar, ta ce ta je ta ce ta shayar da matar da miji. Abu ne ba mai wahala ba. Idan irin haka ya faru, tashin farko cewa za a yi auren babu shi ko sai an je kotu? Idan har sai an je kotu, za su ci gaba da zama a matsayinsu na mata da miji kenan har sai kotu ta bayyana cewa ba a iya tabbatar da cewa waɗannan matan ba shayar da su ba, ko ya za a yi?
Na. Kun gane abin da ka nufi ko? Na farko, kamar na fahimta tambaya tana da magana biyu. Na farko, shin yanzu idan wani ne ya zo yana son kawai kawo matsala a gida, ya zo ya shirya da wata ta je ta ce ta shayar da matar wani da shi domin abin nan. To, shin kawai auren ya rabu kai tsaye ko sai an je kotu? Sai an je gaban hukuma. Kun ga shi ai bai yadda ba sai da je wajen hukuma, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mu sani cewa idan suka zaɓan ma kansu ba sai sun je kotu ba, suka nemi tabbaci, shikenan ba buƙatar zuwa kotu. Kun gane ko? Ba buƙatar zuwa kotu. Kamar yanzu hulɗi, yanzu hulɗi mahiya ba a kotu ake yin shi ba, amma in ma'aurata suka yadda su yi hulɗi tsakaninsu without kowa, tsakanin shi da ita, shikenan yayi. Ba a ce Allah sai an je kotu. Kotu in akwai dispute da kuma ƙarin tabbaci don kada shi dawo shi gardama, shine abin nan. Ko gado, ba ana raba gado in local abin nan ba, ba sai an je kotu ba. Mafi yawan mutane sun fi son su yi gado gida, su raba gado gida. Amma kotu abin da yasa tana da ƙarfi na enforcement, sannan kuma a shine dai ba gardama ba da sauransu. Kun gane ko jama'a ko? To don haka sai an je kotu ɗin, amma in suka shirya kansu suka abin da fahimci juna, shi suna raba auren. Na biyu, na magana shaidu, yan ka je kotu tabbas alƙali albayyinatu alal mudda'i wal yamin ala man ankara, sai a bincika. Musamman mun je magana Imamu Shafi'i ce ta cewa ana bijiro ma mutane da sabbin hanyoyi na gane na tabbaci gwaggwadon irin yadda suka canza a kotu kenan. Yanzu a da rantsuwa za ka yi, in ka yi rantsuwa wannan ya kawo shaidu, in bai ba a bashi kenan. To amma yanzu saboda lalacewar mutane, wani yana iya rantsewa da ƙarya ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu har an shahadatu zur ke akwai. To sai a samu wasu hanyoyi ƙari da waɗannan na tabbatar da hukunci, kamar da Imam Shafi ya ce. To don haka yanzu wannan kawai bai isa ba. Ke wannan da ke zo, wannan babban matar tsohuwa da ke zo kice ke shayar da shi, na evidence? Mahaifin shi na nan, kun gane? Sai a tambaye shi. Ko mahaifiyar tana nan, sai a tambaye ta, a tabbatar. Kun gane ko? Ke da kin ciki abin da me a wani lokaci wayan baki shayar da shi? Kun gane ko jama'a ko? A wani lokaci ki shayar da shi? Gashi na dai duka sai a tabbatar. Don haka sai an tabbatar, kamar da ka faɗi wasu na aikwana. To shine Imam Shafi yake cewa su ma mutane ana fito musu sabbin hanyoyi na gane na ta hakika na tabbaci. Masha Allah, bismillah. Ina ganin na karɓi.
Ba ka gama ba mana kafin a tabbatar.
Ehen, ka yes, ana maintaining in status quo.
Ƙa'ida ta shari'a shine al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana, shine abinda yake nan ya zama shi akan status quo sai an samu otherwise. Don haka al'aslu shine akwai aure tsakaninsu. Al'aslu bata shayar da shi ba, to don haka sai shi abin nan sai an samu evidence na otherwise cewa ga abin da ya tabbata. Amma sharadi, idan auren bai kullu ba, an ɗaura aure kawai wani abin nan, to nan za a dakata, saboda ba a riga ma aka shiga cikin process na aure ba. Kun ga wannan shi har an abin nan, eh. To amma in ba a ɗaura aure, an ɗaura aure amma ba a tare ba, to nan ba za su tare ba sai an tabbatar. Jiya jiya mun ɗaura aure a Wusetu, an ka je nema sun ka ce a ɗaura, an ka ɗaura. Bayan mun gama ɗauran aure sai wani tare issue na genotype da HIV. Eh, don haka bayan abin ya ce, to mu dai gaskiya yanzu mun riga mun ɗaura aure, don haka yanzu shi kaɗai duniya ko sarkin musulmi bai raba auren, shi kaɗai zai iya cewa ya rabu da ita. Don haka yanzu iyaka wani abu ne na farko dai, shi test ɗin baya cikin sharaɗin aure, wanda in babu shi aure bai tabbata ba. Amma saboda zuwan zamani Allah ya kawo ilimi, wanda duk ilimi gaskiya ne, zamani Allah yake da zamani, kai kuma ba za ka yi gardama ba ka ce ba za ka je ka yi ba. Cikin makasudi na aure shine a samu ‘ya'ya lafiyayyu waɗanda za su taimake kansu su taimaki al'ummar musulmi. In ka ce ba za ka yi ba, kamar kana jayayya da ilimi wanda Allah shi ya kawo ilimi. Cikin bayanan da ya kai sun ce kamar yanzu ne a ce a ba ka iya zuwa hajji sai da jirgi ko da mota, ka yi tsaye ka ce kai wallahi ba ka zuwa da mota, amma haka na da hali ba ka zuwa da jirgi saboda annabi bai tafi da jirgi ba, bai tafi da mota ba, ƙasa za ka na, kuma ƙasa ɗin nan ba ka iya, don haka hajji bai faɗi gare ka ba. Ka yi laifi, za ka ce ni jirgi na ce ba na hawa, ka yi laifi. To ai annabi bai hau jirgi ba, ka yi laifi. Saboda Allah duk abin da Allah ya kawo a lokacin shi ya zama part of life, ya zama necessity na rayuwa, kuma Allah shi ya kawo shi. Don haka kai ka ce yanzu ba za ka je ka yi genotype ba, ka bar mu Allah. Eh, wanda ya riga ya aure ya bar mu Allah. Amma yanzu wala tuko bi aydikum ila tahlika, wala ko ba haka ba, kaka ji kanka waje ga halaka. Don haka kenan a ce a yi ɗin inda ga ilimi ya bai ƙarfa sai ka je ka. Don haka yanzu ya za a yi? Ina son baka ansa ne na cewa maintaining status quo. Nan ba wani status quo auren da aka ɗaura, ko akwai? Ai bata tare ba. Status quo in akwai shi wanda za a maintain a nan shine tana nan da igiyar shi uku, amma ya zama shi gidansu, ita ma ta yi zaman ta gidansu. A je a yi genotype. In an ka gani duka ba matsala, sai su abin nan. In akwai matsala sai a ba su shawara. Ko yanzu fa auren bai rabu ba, sai a ba su shawara da dai don Allah ba abin nan ba, shi kenan. Sai a raba aure, sai ya ba ta rabin sadaki.
Ta ba shi.
Eh.
Ba kira malam.
To duk wanda ya da kace to shikenan, tunda an ga an mika masa ba, sai ta maido mashi rabin sadaki. Kun gane ko? To wannan kaga inda ake maintaining din status quo already akwai ta, amma inda babu status quo ba a maintaining ɗinta. Za abinda ake cewa nan za a yi alwaqf, za a dakata, kowa zai tsaya har a tabbata. Ila na ba da ansa ko? Bismillah.
Okay. Malam, kai bayani game da zancen shayarwa wanda aka shayar da su, to kuma aka nuna cewa bai halasta ba tsakanin wanda aka shayar da su su aure juna.
Na'am.
To a haka ɗin za su gaji juna?
Wannan ila baka zo ina Sadiq ba mu ansa.
Ba zai gaje ta ba.
Masha Allah, sai daga yi wannan tambaya. Za a aiko maka karatu kuma Nasir ya aika maka karatun last karatun mu. Abinda kawai ne babu aure tsakaninsu. Kun gane ko? Shine kuma matsayin uwar shi take. Ya halitta su zauna su abin nan ganta ko babu hijabi, amma gado kan wannan sai in akwai jini. Kuma shayarwa ba ta cikin dalilai guda uku na gado. Wani ne dalilai uku na gado? Shine dangantaka ta jini. Kun gane ko? Kuma dangantakan nan ta jini kala uku ce. Kala nawa? Akwai ubuwa, gehen uba, abinda haɗa ka da shi shine uban shi kake. Kun gane ko? Sannan akwai bunuwa, ɗaya ɗanka. Sannan na uku akwai uhuwa. Kun gane ko? Dangan abin nan relation. Kun gane ko? Wannan shine duk wanda kake gani ɗayan guda uku ɗin nan ne. Kun gane ko? To wannan gehen jini kenan. Sai dalili na biyu, gehen jini muka ce akwai guda uku ko? Sai gefen, sai abin nan auratayya. Auratayya kaga babu jini tsakanin ku da ita. Kun gane? Can ma take, ba ma garin ku guda ba, ma ƙasar ku guda ba. Amma yanzu in ka mutu ka aure ta, ka mutu za ta gaje ka. Sai na uku alwala, shine mutum ya ‘yanta bawa, bawan nan yanzu baya da waliyi ko ba a san ma wanda yake gadon shi ba. Kai da ka yi mashi alfarma ka ‘yanta shi, kana da abin nan. Eh, kana gadon shi. Mun gane ko? To kaga wannan bai cikin wannan dalilan guda uku na me? Na gado. Bai cikin dalilai guda uku na gado, don haka babu gado tsakaninsu.
Jazakallahu khair.
Jazakumullah. Wa alaikum salam.
A wancan ayan cikin suratul Ahzab nan da ka bayyana na jiran cewa da matan da annabi aka ce aura.
Na. Eh.
Kila ƙarin bayani cewa shi khususiya ne kawai na shi ko khalisatu laka min
Ga ma shi an faɗa. Khalisatan min laka min dunil mu'minin. Mala ya ce ayoyin suratul Ahzab da Allah ya ambaci cewa zuwa ji ummahatuhum ko baya halatta a auri mata Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu, saboda su ummahatul mu'minin. Mutum ko bai auren mahaifiyar shi. Yace wannan khususiya ce keɓance ne Annabi ce sosai. Annabi yake da wannan martaba, ba wanda zai auri matar shi bayan abin nan, saboda matsayin iyaye suke ga al'umma. Kun gane ko jama'a ko? Yana cikin khususiyya Annabi. Da yawa akwai abubuwa da wanda sun keɓanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan wannan, ko mata kowa an ka abin, mata sarki ma ana auren ta. Eh? A mutum ma na iya auren matar ogan shi ma. Kun gane? Sosai kuwa. So nawa aka yi kai koma malin? Eh? So nawa aka yi? Eh?
Bayan ya rasu ba?
Ko yana nan sai shi, sai in ta ce to ita dai ta fi, eh, kun gane ko? Yake nan.
Za ka bar aiki.
Eh. Kila ma ya samu freedom. Kun gane ko? Kuma mutane ne ba su gane ba. Wallahi, game da wani ke faɗa, mutum ya rabu da mace ko abin nan ya mutu ya batta ko rabuwa ta zo, ya samu wani mutumin kirki shi aure ta. Wallahi ya rufa mishi asiri. Ya rufa mai ba wai mutum ne da zaka kama ƙiyayya da shi ba. Ya rufa maka asiri dan duk abin da ta je ta yi waje za a dawo maka. Amma yanzu ya rufa maka asiri tana can ina ba wanda ya san ma, wani ma bai san kun rabu ba. In ma ka mutu kana can kwance lafiyarka. Shin shi ya fi maka sauƙi a rufa maka asiri tana gidan wani abin nan, ko kuma ta zo ta shiga fim ɗin Kannywood? Yes, a yanzu Kannywood kowa suna farauta. Ko ba haka ba? Da in ke kwana biyu ke abin nan sai a sa ki uwa. Kun gane ko? A sa ki uwa ta abin nan fanɗararru. In kuma da sauranki sai a sake mata wadda ake son abu ne.
Ki ta fitsara. Kun gane ko? To shi yafi sauƙi. Kun gane? Ko ta kama yawon offices, kana nan ka kai ma kana buge-bugen ka office ko haɗu. Ya mata shi ce. Kun gane ko? To don haka rufe asiri ne ma wannan aure maka ita. Ya rufa maka asiri, ba wai maƙiyinka ba ne. Za ka gani idan mutum abin nan ya ɗauke shi maƙi. Kun gane ko? To amma shi wanda ya aura bai da ƙiyayya ko? Ai shi yana gan shi ya ƙwaru ko? Wanda aka aure shi yake abin nan. Allah ya sa mu dace. Ina ganin sai mu dakata. Mu dakata nan ko? Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.